Rahoton na ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta kare haƙƙin bil'adama Amnesty International ya caccaki salon tafiyar mulkin sojojin Nijar a fannin haƙƙin ɗan adam, wanda ta ce ya ci karo da alƙawalin da 'yan juyin mulkin suka ɗauka a lokacin da suka zo kan karagar mulkin ƙasar a watan Yunin shekarar 2023. Ƙungiyar ta buga misali da ci gaba da tsare hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum da mai ɗakinsa da kuma waɗansu ministocinsa da ke tsare a gidan yari ba tare da an gurfanar da su a gaban kotu ba kamar yadda doka ta tanadar. Kazalika Amnesty International ta yi zargin hukumomin na Nijar da kama waɗansu mutane da suka haɗa da 'yan fafutukar ƙungiyoyin farar hula da 'yan jaridu, inda suke tsare da su a waɗansu wurare da iyalansu ma ba su sani ba. Malam Isa Sanusi shine shugaban ƙungiyar ta Amnesty International reshen tarayyar Najeriya, ya ce wannan rahoto nasu ya biyo bayan wani bincike ne da suka gudanar, har ma ya yi ƙarin haske akan shi kamar haka.
Wannan rahoto da muka fitar bincike ne muka yi mai zurfi akan abin da yake faruwa a Nijar. Abin da yake faruwa shine tunda sojojin Nijar suka karɓi mulki, sun shigar da ƙasar cikin wani yanayi na take haƙƙin bil'adama da cin mutuncin mutane da kuma tauye doka. Yanzu hakan nan ana tsare da mutane da yawa da suka hada da 'yan siyasa da 'yan jarida. An kama su an tsare su ba tare da wani dalili ba. Sannan akwai ɗan gwagwarmaya Musa Shangari, shi ma an kama shi an tsare shi ba tare da wani dalili ba. To har yanzu shi ma shugaban ƙasa wanda aka tumɓuke shi daga kan mulki ba bisa doka ba, bisa zalunci, wato Bazoum kenan, da iyalinsa su ma ana tsare da su. Sannan akwai wasu waɗanda suka yi minista gwamnatinsa, su ma ana tsare da su. To waɗannan abubuwa ne da yawa muka yi bincike a kansu, muka ga cewa ba wai kawai 'yan siyasa ba, haɗa ƙungiyoyi masu zaman kansu ba su tsira ba. A su ma ana cin mutuncinsu, ana take haƙƙinsu. Don haka muka ce ya kamata a sake su, kuma Nijar ta dawo kan turbar doka da oda, sojoji su koma bariki, idan siyasa za su yi su ajiye kakinsu.
Ko baya ga wannan batu ma, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa ta soki lamirin yadda sojojin ta ce suka ƙwace takardar zama ɗan ƙasa ga waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar a kan faɗin albarkacin bakinsu, lamarin da ta ce ya saba da dokar faɗin albarkacin baki. To sai dai Malam Rufai Ilyasu, shugaban ƙungiyar 'yan Sando reshen jihar Damagaram, ya zargi ƙungiyar ta Amnesty da cewa 'yar kwangilar ƙasashen Turawa ce, wacce ya ce tana karɓar kuɗi ne kawai daga wajensu domin taya su aikin cimma waɗansu muradunsu.
Bai kamata ba a ce duk wani rahoto za ta ya ta'allata bisa kan ko wasu 'yan siyasa ko kuma wani abu. Dan adam aka ce, kina ana magana kowa da kowa, kuma ana magana incin shi. Incin farko na dan adam menene? Shine ya samu tsaro ingantacce, ya samu abin da zai ci ya sha, yana zuwa yana dawowa inda ya kamata. In ka diba irin salon da suke ɗaukowa, salo ne na siyasa, kuma salo na siyasa ba irin siyasa ma irin wanda ke gyara al'umma namu na gida. Irin siyasa ce irin ka amshi kuɗi ga turawa, kana so dole sai ka biya musu buƙata. Ni a fahimta ta, su bar zuwa suna amso kuɗin turawa, suna zawa suna cin haƙƙi da talakawa, suna cewa ba ai kaza ba ko an yi kaza, wanda kuma ba shi da tushe ko kaɗan.
Wannan dai ba shine karan farko ba da wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ke bayyana da irin wannan rahoto kan gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin. Domin kuwa ko Transparency International reshen jamhuriyar Nijar ta hudo da makamancinsa a kwanakin baya. Don haka ne masharanta irin su Dr. Gambo Alhaji Sani, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar André Salifou ta Damagaram, ke ganin cewa akwai ƙamshin gaskiya a cikin wannan rahoto. Ko da yake suna ga akwai ɗan gyara a cikin shi, musamman ma a game da batun faɗin albarkacin baki.
Tabbas akwai ƙamshin gaskiya ta wani fannin, tunda har a yanzu akwai ɗaiɗaikun 'yan siyasa wanda suka tardo su suna daƙile, suna rihe, ba su sake su ba. Akwai wanda suka kama da kansu da kansu a kan a fara da tsohon shugaban ƙasar da suka hambake da suke tsare. Amma kuma bayan wannan, ai dangance da 'yancin haɗa a shi hankali ta yanar gizo-gizo, ai babu abin da ba a faɗa dangance da suka ko goyon baya. Komi ana iya ana faɗa, kowa dangance da matsayin shi da hangen shi yana faɗa abin da ya ga rama akan tahiyar sojin wannan. Sai dai kuma ƙungiyar Amnesty ana iya ɗan rishin gane mata dangance da wasu abubuwa suke wakana a duniya. Lalle tabbas ba a ce ba ko ina sun yi gum, amma a yau ana iya cewa akwai matsalolin da yankuna na duniya da matsalolin nan suka hi kamari, wanda amma babu kakkausan matsin lamba ga wannan ƙungiya da ke a siyasar duniya.
Ƙungiyar ta Amnesty International ta kuma zargi gwamnatin shugaba Tchiani Da ƙin mutunta umarnin kotu da ta ba da na a saki waɗansu ministocin hambararriyar gwamnatin. Lamarin da ƙungiyar ta ce ya saba da kiyaye dokar ƙasa da ƙasa da na kare haƙƙin ɗan adam. Don haka ne ta buƙaci da a gaggauta sakin waɗanda ake riƙe da su ba a kan doka ba. A yanzu dai abin jira a gani shine martanin da gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin za ta mayar a game da wannan rahoto. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.